Ya Rabbi salli ala habibi khairu khalqillah Mustafa sayyid sadat nabiyallah. Mitarin matsayi bayan kakuwa gurin Allah, akwai bambanci tsakaninka da muko a gun sallah. Kai ko sallarwa ta san waye manzan Allah. Farin cikin mai bakin ciki waye? Ku ce mun Rasulallah, ya Rasulallah.
Masoyin Annabi Malam Babangida La'uzura, ana tunatar da dukkan al'ummar musulmi. To yau ma ina so a ƙara tunatar da al'ummar musulmi masoya Annabi game da wanda in Allah bai shirye shi ba, ba wanda isa ya shirye shi sai Allah. To ina son a tunatar da mutane game da in an ga mutum yana ta yin abu tun daga girmansa, za ga wani har ya tsufa, ko ta tun daga girmanta, tun budurwarta, za ga tana abu ɗaya har yanzu, ba wanda ya an ce ta daina, an ce ta daina, ta ƙi. Ba irin wasu ma har gidan mari ana kai su, wasu ma har prison, duk da su shirya, sai ga kuma Allah bai ba su damar shirya ba. To ina son a faɗakar da dukkan al'ummar musulmi masoya Annabi akan shirya, ya shirya take a gurin Allah. Mun gode, Malam Babangida La'uzura, masoyan Annabi, a tunatar da al'ummar musulmai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله حق قدره ومقداره العظيم. To lallai al'umma, wannan tambaya ta Malam Ibrahim, Ubangiji ya riga ya gama ba mu amsarta lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake gaya manzon Allah: "Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha." Lallai kai ba za ka shiryar da, ma'ana a fahimci ayar da yawa, ayoyi suna faruwa akan Annabi, amma muradin ayan ba akan manzon Allah yake ba, ga mu ake, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'asumi ne, ma'asumi ne. Duk wani abu na kaskanci Allah ya ɗauki Annabi daga wannan guri. Duk wani ajin girma da daraja nan ake aje manzon Allah. Ubangiji ba ta inda yawa Annabi gefe, ko ta ina Allah ya sakar wa Annabi duka ne. Yana faɗi: "Tawajja haisu shi'ita fa innaka maghfuru", ko ka ce: "If'al ma shi'ita fa innaka mansuru." Ka aikata abin da kaga dama ya Rasulullahi, ni ne mai taimaka maka, kai abin taimako ne. Ma'ana Ubangiji tuni ya taimaka maka sallallahu alaihi wa sallama. To da yawa ayoyi zaka ji sun faru irin haka ga Annabi, kamar a ce wa wajadaka dallan fahada, wa wajadaka a'ilan fa'agna. Irin waɗannan ayoyin muradin akan bayi ne, ba wai akan manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. Innaka la tahdi man ahbabta, da kai ake, kai mai karatu, baka isa ka shiryar da wanda kake so ba. Ma'ana saboda ɗanka ko saboda ɗanki yana shaye-shaye ko yana aikata wani mummunan abu, ki dage sai ya shirya ta kowace hanya, ki kai shi mari ko ka kai shi mari, a kai shi gidan yari, a kai shi waye, sai fa lokacin da Ubangiji ya so ya daina wannan abun zai daina. Wata rana akwai wani mawaƙi a wannan gari da ake ce masa Shata. Na ga wani bidiyon shi muna yara, na iya riƙewa. Sai ake mai tambaya, an ga ba kwalbar giya a gaban shi, sai ake tambayan shi, ake ce masa: "Yallaɓai, mun ga ba giya amma ga sigari." Sai ya ce: "Daina sha aka yi ne?" Sai ya ce: "A'a, ba daina sha ne ba, wacce zan sha ce ta ƙare, wacce zan sha, wadda Allah ya ƙaddara in sha ce ta ƙare. Ita ma wannan," ya nuna sigarin, "lokacin da wacce zan sha ta ƙare ba za ku ƙara gani na sha ba." Ma'ana abin da wani karatu yayi, wani karatu yayi, duk abin da kaga bawa yana yi akwai gejinsa, akwai gejinsa. Yanda aka ƙirga ma kwanaki, haka aka ƙirga ma duk wani abu da zaka aikata cikin wannan kwanakin naka. Idan aikin alkhairi ne, tuni Allah ya rubuta ma za ka yi wannan abu. In aikin sharri ne, tuni Allah ya rubuta ma za ka yi wannan abu. Baka isa ka kuɓuta ba, sai dai kai addu'a. Ita addu'a tana sa abunda Allah ya riga ya rubuta maka ya canza maka shi da mafi alkhairi. Misali, an kaddara maka mota za ta buge ka ko za ka faɗo daga gini, kana cikin tafiya sai ka ɗan yi ɗan tuntuɓe kaɗan.
In kana addu'a, wannan ɗin tuntuɓen shine a matsayin wancan abun. Kaga ba a rushe shi ba, amma an canza shi da wani abu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama a kullun addu'a sai Annabi ya dinga cewa Allahumma la as'aluka raddal qada'i bal as'aluka al-lutfa fihi. Ya Ubangiji, bana roƙonka ka ɗauke min abin da ka kaddara min, bari dai ina roƙonka ka sa mun luɗufi a cikinsa, ka sa mun luɗufi a cikinsa. Don haka kar ka ɗaga hankalinka lallai sai wane ya shirya, sai wane ya daina abin da yake ta kowace hanya. Wani in ka matsa mai ma lokacin zaka ƙara ɓata shi, wani in ka takura mishi lokacin. Wa idza azama al-amr farduhu ila Allah wa rasuli. Duk abin da yayi tsamari aka rasa ya za a yi da shi, a kuma da shi gurin Allah da Annabi. Ubangiji ya faɗa, haza sirati mustaqima, ga tafarki na nan madaidaici, waye? Muhammadu Rasulullah. Innaka latahdi ila siratal mustaqim, kai kake shiryawa zuwa hanya madaidaiciya. Can kuma yahdillahu li nurihi man yasha, Allah yana shiryar da wanda ya so da hasken sa. Duk wane ne wannan? Muhammadu Rasulullah, sai wanda Allah ya nufa. Shi yasa mutum yana kafirci kace lalle sai ya zama musulmi, a'a. Ko mutum yana yin wani abu kace lalle sai ya daina, a'a. Kai dai kai mai addu'a kuma ka tsaya a inda Allah ya tsayar da kai. Lokacin shiryen shi in yayi, Allah zai shirye shi. Da Ubangiji ya so, da kowa ya zama mutumin kirki, ba wanda zai bijirewa Allah. Amma haka Allah ya ga dama, saboda ya tsara akwai aljanna akwai wuta, kuma dole sai ya shigar da wasu aljanna, dole sai ya shigar da wasu wuta. To idan ba a tafi a wannan tsarin ba, ina kowane ɓangare ba zai samu kasan shi ba kenan. To don haka lallai shirya ta Allah ce, wani bawa baya shiryar da wani. Shi yasa Allah ya ba mu amsa a Qur'ani yake cewa la yadurrukum man dalla idza hadaytum, wanda ya bata ba zai cutar da ku ba idan na shiryar da ku. Ma'ana ka a ce ka daina hurɗa da wani mutumin banza ne, a'a, in har Allah ya shiryar da kai, wallahi Allah wancan ba zai cutar da kai ba, batan shi ba zai cutar da kai ba. Wataƙila mu'amalanka da shi ma sai ya sa ya gyaru. Lallai iyaye mu sa lura da kyau, lallai abokai suna matuƙar tasiri cikin abotar ƴan uwansu. Malamai suna faɗa man jalasa janasa, duk wanda ya zauna da mai kamar sai da mai zai iya samun rigar shi yayi maiko, ko mai zama da mai turare zai iya samun jikin shi yayi kamshi. Lallai a mu'amalanci mutanen kirki, ana kyauta zaton za a zama mutumin kirki, a ƙaurace wa duk wani abu na banza dan a zama mutanen kirki, ba dan wai lallai sai an shirya ba, wannan na Allah ne. Allah ake barwa komai. Ubangiji shi yake shiryar da wanda ya so, Ubangiji kuma shi yake sa wanda ya so a inda ya ga dama. Wannan shine addinin musulunci, kuma yana tafiya ne bi miqdar, cikin abin da Allah ya tsara, ba abin da mu muka tsara ba. Da mu muke tsara kanmu da ya zama ba rayuwa ba kenan. Ko mutum mummunan abu yake, ba a san ran shi yake wannan aikin ba, ba a san ran shi yake wannan aikin ba. Dan haka misali, tuno Fir'auna mana. Fir'auna lokacin da yake abin da yake, Annabi Musa ya ce ya Ubangiji alakar da Fir'auna. Sai Allah ya ce Annabi Musa, ya Musa, ka ce in sa wa Musa, in sa wa Fir'auna rowa, in ya zama marowaci sai in halakar da shi. Amma Fir'auna mutum ne mai kyauta mai taimako, ba zan iya halakar da mai taimako. Duk abin da Fir'auna yake, sai da Allah ya sa mai rowa, ya zama mutum mai rowa mai baya taimako, sannan Allah ya halakar da shi. To don haka in ka samu mutum da wata ɗabi'ar mummuna, wataƙila yana da wata ɗabi'a kyakkyawa wadda Allah yana kallanta ita kuma, wataƙila yana da shi. Na haka ka yanke wa mutum hukunci. Ka samu mutum ya saba ma alƙawari, wataƙila kuma mutum ne mai haƙuri, shi ma ɗabi'ar Annabi ne. Wataƙila mutum ne mai kyauta, shi ma ɗabi'ar Annabi ne. Ka samu mutum ya ha'ince ka, ya saba, kakkace wannan ai ba ɗabi'ar Annabi ce, ba masoyin manzon Allah ba ne. A'a, ɗabi'un Annabi suna da yawa. Wataƙila kuma yana sada zumunci, kai kuma ba ka yin wannan. Allah kuma zai kalli wancan abin ne mai hukunci da shi. Bambancin Allah da bayi kenan. Shi bawa yana kallon mummunan abun ka ne ya ma hukunci da shi, shi kuma Allah ko kana da mummuna kyakkyawa yake kalla ya ma hukunci da shi. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum adada hasanati Muhammad rasulillah sallallahu alaihi wa sallama. La uzra illa uzru Muhammad rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Tare da naku MC Malam Ibrahim Sharu kan na manzon Allah Abu Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum. Allah ya saka alkhairi.
Ko da yaushe kuna tare da mu Masoya Annabi Foundation a ƙarƙashin ƙungiyar nan taku ta Masoya Annabi. A kun ji yanda Allah yake al'amarinsa, Allah shi ke shirya wanda ya so, ko mace ko namiji, a duk lokacin da kake kuskure game da Ubangiji. Sannan kuma ni da kaina da ku da kowa zan yi kaina tambaya. Akwai wanda da shirya Ana sayan shirya ma da kuɗi, da akwai wanda zai bada gidansu ko ya bada kuɗinsu dan Allah ya shirye shi akan wani abu, amma bai isa ba. Ko me zai sayar, duk ƙarfin dukiyarsa, duk ƙarfin kyanki ko me, in Allah bai shirye ka ba, wallahi ba za ka shirya ba. Kun ji kaɗan daga tunatarwar da ya muku. To Allah shi ke shirya wanda ya so game da al'amarinsa. Allah ka shirye mu dan arzikin wanda ka fi so ka fi ƙauna, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka bar mu da shi, Allah ka shirye mu. Allah dukkan abin da bai shi da kyau, dukkansa a zuciyar mu, Allah ka yage mana shi, ka ɗauke mana shi, alfarman wanda ka fi so, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka bar mu da Annabi. Ya sai mun gode, Allah saka da alheri, Allah ƙara kusanci dan arzikin Annabi.
MC shi ya faɗa min, ya ce in ce duk masoyin Annabi wallahi ya dace.